Kana aikata su ba. Kuma na ga bai dace wani ya zo ya same ka ya sanar da kai ba. Ni ɗin nan dai dole ne in sanar da kai. A wannan lokaci yanzu Alhaji, kamata ya a ce kamar ka ka zauna da 'ya'yayanka kana wa'azantar da su a bisa ga irin waɗannan munanan hanya marasa kyau, amma wai sai kai da kanka kake aikata su. Ko ka san a addinance ai ko ba wai gudun cututtukan nan na zamani ba, a'a, ko saboda addinin ka, Alhaji.
Yanzu kin zo ki mun wa'azi?
Ya ga maka nake gaskiya.
Ke kina zama na ne ko ina zaman ki? Ki shiga cikin gida sai na zo. Nan matan da za ta bullo mun kenan. Na san abin da zan. Khalid. Abin da ya sa na ce ka tsaya, ina so in bayyana maka abin da ke cikin jijiyoyin zuciya na wanda baka san da shi ba. Kuma na san ranka zai ɓaci, amma ya zama dole in gaya maka. Ma'aifiyarka abin da take yi, tana neman ƙanƙananan yara. Ƙwarai.
Daddy! Mommy?
Ƙwarai da gaske. Saboda haka shi yasa ya zama dole in gaya maka, don haƙƙi ne a wajenka, haƙƙi ne a wajena. Kuma yadda nake haka za dole za ka tsaya ka bai abin a hankali. Ka duba yadda nake da mutunci na a garin nan, a ce ina da mata wanda take irin wannan mutunci.
Ka ji mana.
Ke, ni fa na gaji. Kina ji ko? Na gaji. Bari kuma in gaya miki abin da baki sani ba. Duk abin da yake kina nufin ban sani ba. Kan ƙananan yara da kike nema, kina nufin duk ban san abin da kike ba. To yau na fito na gaya miki. Ki mun shiru. Munafukar banza, na san abin da kike yi. Kina neman ƙananan yara?
Daddy, me faru?
Ina gaya mata ne irin mugun abubuwan da take mana a cikin gidan nan. Kai ka riga ka sani.
Ai ba mama, wallahi kin ci mana mutunci. Wallahi tallahi kin ci mana mutunci. Wai kama na a ce wai yara sai gida suke zuwa gidan nan mama. Ai ba zai yi ba.
Saboda haka kai, na riga na yanke hukunci. Ka zaɓi ko ni ko ita yau. Ko ka koma Abuja don wannan abin kunya.
Abba, Abba Alhaji. Allah, Allah shi ne shaida. Allah shi ne shaida wannan shirin da aka
Ka zaɓi ko ni ko ita yau, ko ni ko ita yau, ko ni ko ita yau, ko ni ko ita yau.
Ya. Yaushe ka dawo?
Ai na daɗe ina cikin gida.
Khalid ya ban saƙo wajenka.
Ce dai lafiya ko?
Ya ce da maza maza in ka dawo, in ce maka ka je.
Idan ya dawo, ka je ka kira ni. Ka gane?
Salamu alaikum.
Faiza, kin dawo?
Wallahi na da anti, ina gaji. Ya gida?
In ce da kin gabar.
Wallahi anti haba, ai na da ina gaji da yawa wallahi tana kin sani da mutane. Wallahi.
Allah sarki, da sannu.
Yawa anti, dan Allah me kika shirya min da ke da Daddy ne na ji?
Wannan abun sirri ne.
Allah.
Za ki sha mamaki.
Okay, za ki
Ni da abbanki muna nan muna ta miki shirya ma ba za mu ga miki ba.
To shi ke.
Za ki sha mamaki gobe. Ah, Faiza. Allah kan gobe da rai da lafiya.
Akwai wa'yansu 'yan uwanki da baki san su ba. Insha Allah gobe za ku haɗu.
Har yanzu na rasa samun yarinyar za ta mai da gurbin Hajjo. Shi yasa.
Allahu Akbar. Sai ka dinga sa ta a cikin addu'anka har izuwa ranar da Allah zai haɗa ka da wacce za ta maye gurbinta.
To, ai kai ma sai ka dinga sa ta a cikin addu'ar har Allah ya bani mata da nake so na aura.
A addu'a kan ai muna yi. Kai ma ka san tunda Allah ya karɓi ran wannan yarinyar kullum a cikin addu'a muke. Ni dai fata na Allah ya sada ka da wacce za ta iya jure irin abubuwan da ta jure a kanka.
To Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah kuma ya ba mu wanda ta dace da mu.
Amin summa amin.
Allah Mansur, dan Allah kake tsorata na kai. Ina mota?
Wallahi masu gyaran ne sun ce sai after 2 hours mota za ta zama ready. Na ga bai kamata in barki a titi har awa da ko?
Wallahi da na tafi na barka Allah.
Ai ina tutiya da irin halinki.
Ko ya ina tutiya da ke. Ai, mu tafi mana.
Mu je mu dan yi strolling.
Atine, me yasa ba za ki haɗa Kabir da Fa'iza aure ba?
Kin kawo shawara mai kyau Hajiya Amina. To yanzu ya kike so a ɓullo da al'amarin?
Ai abu mai sauƙi ne. Abin yi ai shine bari mu yi da sallah. Sai in gaya miki.
To, bari mu. Fa'iza, kwana biyu.
Wallahi karatu ne ɓoye ni.
Ba dai wani makaranta da mai ke ba kya son zuwa gidanmu.
Tuna exam muke yi shi yasa, amma in muka gama zan ringa zuwa.
A'a, a faɗi dai gaskiya.
Bari in tashi in je, na san Masira na jira na. Sai na dawo.
Ni shin Fa'iza wai waye surukin namu?
Siriki Umma, karatu nake yi wallahi.
To ita Sumayya ba ta karatun ko Mansur baya karatu?
Tana yi.
To, ke dai ba kya son da zuwa gidanmu.
A'a wallahi kin san exam muke yi yanzu, amma mun kusan gamawa.
To, Allah ya zaɓin mana mafi alkhairi.
Amin.
Yau ki ce wannan shawarar, gobe ki ce wancan shawarar, yau kuma wace shawara zaki ba da?
Kabiru ne na yanke shawara zan haɗa su auren zumunci da Fa'iza.
To, ni ba abin da zan ci. Ita wannan yarinya yar ɗan uwarki ce, Kabiru nan ɗanki ne, kuma ga zamani yanda yake yanzu yara ba a yi musu auren zumuncin ba ma ya aka ƙare. Mu ne aka yi mana auren zumunci a lokacin mu muka haƙura muka zauna. Mu zo a yi wannan aure ya zo ya ɓata dangantakarki da 'yar uwarki saboda uwarta 'yar uwarki ce. Sai dai idan kina ganin babu wata matsala shikenan.
Ba matsala, ita ma tana so.
Kina ganin babu wata matsala?
Wallahi ba matsala, tana so ita ma.
A ɓangaren sa ba shi ma ba matsala, kin mai magana?
Kabiru ai mai sauƙi ne, zai ki magana ta ne?
Amin wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Ke fa kin fiye wasa wallahi, ga guri nan ki zauna ki zo ki zauna mun a nan. Ke kin fiye shirme wallahi.
Haka ne muradin ba. Ya kake?
Lafiya ƙalau, ya Wallahi ina.
Ya gari, kallo kake ne? Mu gani, bara ni canza channel.
Ina wuni?
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya makaranta?
Lafiya.
Ki kuma ya je na je gidanku kika yi lattin mutum?
Kawai ina cikin ne harkar wajen kawai. Ka ku san abin da ya kawo mu?
Juma, idan ka gama kana ji ko to ka shigo ka same ni.
Na yi yaya na gajiya.
Ba gajiya.
Ya na kankare duk haka
Lafiya lau, ka gane?
Lafiya, ba kai wanka ba.
Bari kawai, tun na hayya matsayi waya nake ta yi.
Ni kawai na gaji da aya mutsi. Lafiya dai fa?
Bari kawai, harkar dutu ne wallahi nake ta ciki.
Yara ka gigice ne.
Bari kai. Sannan ki ko? Ya ka ce? Ya gida. Kawai ki ce wannan?
Wallahi she's my cousin.
Okay. So ya sunan ki?
Suna Faiza.
Nice name.
Faiza.
Wallahi suna na daɗi. Ki mun kama da wata ne shi yasa ke gana kallon ki.
Ko? Anya ne? Yaya na? Yaya kenan.
Wallahi ina so ne mu da tattauna da shi.
To shi kenan.
Ki gane da ki ma da ki Ki gane?
To yaya?
Thank you.
Da abin da ya gani to. Kai irin ka share. Don Allah bar mu kalla wannan. Kai irin ka share ma da mutum makaranta.
Faɗa ta dinga kama kanta. Kin ga yadda kika zauna amma ita ta zo nan.
Ni to.
Wato Sunusi, ka gane wani abu ne?
Eh.
Ɗazu da su Fa'iza suka zo gida.
Eh.
Na ga wani abin da ya ban mamaki. Tsakanin Fa'iza da Kabir. Suna wani kallo kallon tsakaninsu. Kana ganin ba wani abu tsakaninsu ba?
Ka sani ne? Mu je mu ci gaba da addu'a. In Allah yadda, ni ina ganin soyayya zai iya shiga tsakaninsu. Kaga kuma idan soyayya ya shiga, abin da muke so kenan.
Gaskiya.
Mun daɗe muna neman yarinyar da za ta maye gurbin Hajjo a wurinsa.
Har kuma mun yi haka mun kyauta gaskiya.
Wallahi tallahi. Hakika Fa'iza ta yi sa'a. Dan ka san na daɗe ina tutiya da irin halinka.
Ban fahimce ka ba.
Ka san da safe Musa ya zo ya ban labari akan abin da ya faru tsakaninka da ita Fa'iza.
Ni ma abin ya daɗe na bani mamaki don ban taɓa tunanin zan soyayya nan kusa ba.
Gaskiya ni ma ban taɓa tsammanin cewa za a sami yarinyar da za ta iya maye gurbin Hajjo a wurinka ba.
Ai gaskiya ni ma abin ya bani mamaki saboda bari mu taɓa manta ba tutar da kai ni ma ita ne. Sai gashi Allah ya sa na sami yarinya ta mai da gurbin Hajjo.
Allahu Akbar. Kaga kenan addu'an mu Allah ya karɓa. To yanzu me abin yi?
Ban gane ba, abin yi?
Hello?
Hello, Faiza.
Ba gajiya.
Ya jiki?
Lafiya ƙalau wallahi. Kana ina ne yau?
A ina gida, amma ina tare da ke.
Kana kallo na? A zuciya ba.
Allah da gaske yake yi.
Wallahi a zuciya.
Ai ina imagine ne ga inda kike. Kin tsaya a jikin mota, motar ki ɗaura hannu akan motar, kina waya da ni.
Don Allah kana tare da ni dai, kana ina don Allah?
Kawai imagine nake.
A bari don Allah, kana ina?
To ga ni can da dogayen kaya ina waya a kusa da ke.
Don Allah kana ina? Ni ban gan ka ba wallahi.
A to ga yanzu zuwa, dubi idon ki. Daga kanki sama. Buɗe idon. Na gode.
Don Allah ka sauka.
Yanzu na ji gani a gaban ke ji. Ga nan.
Sa kake son mun wasa da
Shawara muka yanke da ma'aikinka. Ya kamata ka je ka nemi Fa'iza.
To Umma, ni ba wai na ƙi ba ne, amma kina ganin idan na je babu matsala?
A ba matsala, insha Allah.
Saboda ni neman irin wannan auren zumuncin wallahi tsoron sa nake ji.
Ai ba komai, mun riga mun gama magana da anti.
To shikenan, Allah da zan je in jarraba in gani.
To yau sai ka shirya ka je.
To.
Kai da kace za ka je makaranta sai ka je ka ta shiriri ta a cikin gida, ba makaranta kace nan za ka?
Shi ne na zo in gama aiki.
Wato ina alfahari da kasancewarka na a wajen, amma ta wasu ɓangarori kana ɓata min rai. Abin da yasa yake ɓata min rai shine sanya irin waɗannan kayayyaki da nake yi akai akai. Menene amfanin kaya na sutura da nake baka? Duk ɗinkunan da ake yi maka menene ranar su? Sai in ganka da riga 10 irin wannan, ban ganka da rigar mutunci ba haɗe ba.
Irin su ake yi.
Su kayan irin wannan? To ba na buƙatar su ne. Kayan da nake ɗinka da wanda nake siya maka na mutunci su nake so ka dinga saka. Ai ka ji ko? To kafin ka tafi ina son zan yi wata magana da kai. Akwai tabbas na mahaifiyarka ta maka zance akan maganar yarinya nan fa'izan ko?
Eh.
Ka je?
A ban je ba.
Saboda me?
Dadi, ni wallahi ni na jin tsoron yanayin yanzu ya riga ya canja, auren zumuncin nan yanzu ba
ta. Kai, yi shiru. Kai gaya maganar banza mana. Har mu hango abu ka ce kana da wani hangi naka na daban? To ka kiyaye kanka. Idan ba so kake yi mai kace-kace da al'amuran ka ban ɗauke maka wuta, ka kiyaye kanka. Duk abin da nake yi sai in daina maka. Wannan wani irin zancen banza ne ka ce mu wani auren zumunci kanka aka fara? Ka san abin da muka hango muka ce ka je ka yi haka? Waɗanda suka zauna lafiya da aka yi musu auren zumunci me zaunar da su lafiya? Sai a kanka shine zai lalace? Har kake gaya mun cewar zumunci zai ɓaci? To ka ɓata zumuncin. Kai ka zuba wani.
Kabiru kenan. Na ce Kabiru kenan. Wani zubin ɗan uwa kan ba ɗan uwa dariya. Don Allah don Annabi, ka daure ka saka mun mara in fitsari. Na yi, na yi ka kwanta mun, wallahi na kasa. Ka haƙura mana Kabiru.
To ni in ban da ke, ta yaya za mutum zai ƙi ɗan uwansa?
Ba ƙin ka nake ba Kabiru. Ina son ka, amma a matsayin ɗan uwa. So da soyayya ba zai yiwu ba. Amma fa don Allah ka daure ka mun haƙuri. Ka bar ni in sha iskar duniya, har yanzu zafi nake ji.
Amma dai kin gane wani abu ne, gaskiya kin cika shigar raina ne, ba zan iya haƙura ba.
Shiga ranka, ka daure ka fitar da ni don Allah.
Ai ba zai yiwu ba.
Ni fa 'yar uwarka ce, kar ka bari mu fara samun misunderstanding.
Insha Allah ma ba a samu.
Tsakaninmu da, a'a, ba da ni da kai ba. Tsakanin iyayena da iyayenka. Kabiru, don Allah ka yi haƙuri. Zancen soyayya kuma don Allah don Annabi ka share ta. Sai anjima.
Karki min sama da faɗi tunda ba aikin ki bane. Nazari zancen da nake kula yaudara ce sama da faɗi. Sama lule sama da faɗi, zamanin so za mu riƙe, inuwar so za mu fake, sama lule sama da faɗi.
Sama lule sama da faɗi, zamanin so za mu riƙe, inuwar so za mu fake, sama lule sama da faɗi. Sama lule sama da faɗi, zamanin so za mu riƙe, inuwar so za mu fake, sama lule sama da faɗi.
Sama lule sama da faɗi, zamanin so za mu riƙe, inuwar so za mu fake, sama lule sama da faɗi. Kin dokan tambara kin yi daidai baki da gyara. Ba zan yi yaudara ko kiran sunan ki da kora. Da alamar nasara murmushi koma da kidara. Sai kin ji da daɗi haba sai kin ji da daɗi.
Sama lule sama da faɗi, zamanin so za mu riƙe, inuwar so za mu fake, sama lule sama da faɗi.
Samkar kai da ruri, Na so ka basiri.
Alala. Ko ina sai na ikirari, inuwar ƙawana na fake. Zamanin so za mu riƙe, zamanin so za mu ji daɗi.
Sama lule sama da faɗi, zamanin so za mu riƙe, inuwar so za mu fake, sama lule sama da faɗi.
Karki min sama da faɗi tunda ba aikin ke ba ne. Nazari zancen da nake kula yaudara ce sama da faɗi. Rana ta haskaka, baba mai kare ta hakika. Kyauta gun mai duka in yama ba mai ya haka. Gamji sha sassaka a ji kamshi an kai wanka. Sai kin ji da daɗi haba, sai kin ji da daɗi.
Sama lule sama da faɗi, zamanin so za mu riƙe, inuwar so za mu fake, sama lule sama da faɗi. Zancen bashi da gyara, Samun daina darura, Kogin son ka na tsira, Zan ba wani saura.
Alala. Haka. Alala. Ke kaɗai ce ba wata saura kan kujera hauke da ke. Dole ne yau za mu sake, karki yo mini sama da faɗi.
Sama lule sama da faɗi, zamanin so za mu riƙe, inuwar so za mu fake, sama lule sama da faɗi.
Sama lule sama da faɗi, zamanin so za mu riƙe, inuwar so za mu fake, sama lule sama da faɗi.
Ni ba ban gane ba, ya nake ganin muna wasa amma kaman ranka a ɓace.
Dama akwai maganin da nake son gaya maka.
Ina ganin
Ka ji yadda muka yi da ita.
To kai me kace mata?
Me ko zan ce, Mansur? Saboda jiya ma da na ce kwata-kwata ta ƙi ta saurare ni.
To amma me dalilin da yasa baka gaya min ba ka gaya wa anti?
To ka gane yin hakan gaskiya zai iya haifar da matsala.
To amma ni inda ni ne wallahi belt zan cire in zane ta.
Ni ma na yi tunanin hakan, Mansur. So amma gudun kar da ta shiga wani hali ko ta samu wata matsala. Shi sa, saboda ka san ina son yarinya, ko ba haka ba?
To duk da kana son ta, idan bata so ka ba za ta so.
Da right zan iya hukunta ta duk abin da ta yi. Amma ka san wannan daban ne.
To.
Kuma ni yanzu gaskiya ni kai kawai, ni in ba kai ba wanda na dogara da shi ma gaba ɗaya ma ni kai na ɗora ma wannan abu. Kai za ka taimaka min kawai.
Yanzu abin da za a yi, ni zan same ta da kaina. Zan gaya mata kuma na san dole ta amince da abin da na faɗa.
That's good.
Na ma wannan.
Khalid, tun da nake a rayuwata ban taɓa samun ɗa namiji da ya kwanta min a zuciya ba irin ka. Khalid, a kullum ji na nake tamkar uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da kai.
Ai baka sani ba. Na makance. Nema nake yi ki bani sandar da zan riƙa dogarawa saboda san da nake miki a cikin zuciyata. So ya shige ni, ya shige ni. Ban san me zan yi da san ki ba.
Khalid, na riga na datse zuciya ta uku. Ina ga babu ranar buɗe ta. Khalid, ina son ka, son da ba zan taɓa yi wani mahaluki ba a doron ƙasa.
To ai san da nake miki kamar a yanka saniya ko rago a gasa shi, wutan nan na dukansa, haka nake jin ƙunar wuta a cikin zuciyata saboda san da nake miki a cikin
Wayyo Har na ji daɗi wallahi. Yau Khalid wai me so?
Wallahi Allah anti, na rantse da Allah ba magana wanda ta ji sai ta yi.
To shi kenan. Zan lallaɓe ta. Insha Allah. Dan ni ma na san ciwon soyayya. Zan taimaka. Na gode.
Sunusi, lafiya na ganka nan?
Ina fa lafiya. Murnar da muke yi ta koma ciki.
Ban gane ba, me kake nufi?
Muna ta murna.
Yaushe zai dawo kenan?
Ina kan Allah yadda yau zai dawo.
Allah ya dawo da shi lafiya. Ba sai yana taɓa muku aikin ku ba, yawo ne.
Mansur, ba wani abu ne yasa na kira ka nan. Domin a gaskiya saboda Allah da Annabi bai kamata a sawa Fa'iza ido ana kallon ta tana abin da ta ga dama ba. Ita Haba, ai ba ajinta ba ne wannan yaran.
Wani abun da yi?
Ba ajinta ba ne. Ina Fa'iza, ina wannan Khalid. Hmm? A'a, ka ganta nan ta shigo.
Faiza, lafiya?
Wallahi anti, 'yan sanda ne suka kama Khalid.
'Yan sanda suka kama Khalid? Me suka kama shi?
Wata yarinya ce ta mai sharri ta mata ciki.
Haba, haba, da Allah.
Zo ki je, zo shigo, shigo, shigo.
Haba, haba da Allah.
Feel free, ba damuwa, ba damuwa, I know what to do.
Ba ni wallahi tallahi kin ba da mata wallahi.
Haƙuri anti, haƙuri.
Wallahi haba, haba Fa'iza, haba.
Zo, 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 zo.
Haba. Ni wallahi tallahi na ɗauka wani abu ne.
Ba komai anti, I know what to do. My sister, me ke faruwa? Me yasa kike damun kanki? Me yasa ake akan ki aka fara soyayya? Haba. Gaya min yanzu menene problem ɗinki?
Wallahi Allah ya yi sharri a kan wallahi.
To yanzu da yake cewa a je a karɓo shi. DPO abokin Abba ne. Idan aka je aka karɓo shi, Abba shi zai ɗau laifin cikin da aka yi, ya za a yi da shi?
Wallahi sharri aka.
Sharri ake masa?
Wallahi Allah, wallahi sharri aka mai wallahi. Dan Allah, dan Annabi ki wa DPO waya. Wallahi abokin Abba na ne, wallahi zai fito da shi, wallahi Allah.
Me? Fa'iza, kin san abin da kike faɗa kuwa? Bismillahir Rahmanir Rahim, kin ga tafiya ta.
Ya za ki tafi kuma baki bani amsa ba?
Amsa kake so in baka? Zan baka amsa. Wacce ina ga na imani ga Allah ta dace. Kuma idan ka shiga gida ko ka je gida, ina ga za ka iya ba da ƙwaƙƙwaran misali a kaina.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. You are still on my mind.
Lafiya? Ya na ganka haka?
Wallahi Umma, yarinyar nan ce ke kika tura ni, amma kullum na je wulakancin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Kuma amma ni har yanzu ina son ta a raina.
Me ta gaya maka? A'a. Na ga kana shafa fuska. Marinka ta yi? Lallai Fa'iza ta cika cikakkiyar mara kunya. Ca, in dai marinka ne ta yi ko lallai ya kamata in je in samu anti in gaya mata.
Ki bari kawai, tun da an yaka ni zan je in samu ta sai mu daidaita kawai. Ana so ki je gidan nan nasu.
Mahari.
Wallahi Abba, har sai da ni gota ta mare ni.
To aikin ji. Tun kafin a je ko ina an fara gaurawa ɗana mari a waje saboda ya je neman aure. Dama haka za a ce mana, in ma kace mun shi aka yi, ai haƙuri za a bani. A wannan aure ba za a yi shi ba.
To ana aika a kira 'yar uwa.
Idan ta zo ki gaya mata babu wannan magana, na kashe zancen. In muka yi masa auren muka sassa ɗaki sai ta samu ɗakin nan ta yanka. To bai da wannan ba. Gwara mu zauna lafiya da ayi abin da za mu zo muna da na sani. Haka kawai ban mara ɗana ba a mara mun shi. Kai, kamar da hankali a karatun ka kaji? Wannan magana an fasa ta.
To Abba.
Kamar da hankali a karatunka, idan ka gama karatu ko ƴarwa kake nema ka gaya min zan aura maka ita. Saboda me za fara dukan mun kai? Ke kuma idan an tinta yau ka gaya mata in ji na an fasa wannan zancen. Ƙwarya ta ƙwarya.
Wato ke Fa'iza, da ranmu ma kenan. Eh, kike nema ki wargaza mana zumunci, balle kuma a ce mun mutu.
Shi ma dai Kabirin kyau gare shi.
Yanzu har ke ce da zaki karya bullanki na fulatanci, ki sa hannu ki kwashe yaron nan da mari. Eh, ba dan wanki ba ne, ba jininki ba ne. Eh, kin yi masa kenan ma shi dan uwan nakin, balle kuma bare.
Da aje dai a samu wani bare, gara dai ki so dan uwanki.
Da na ji abin baki ji inda zuciya ta hankuro ta tafasa ba, kamar na sa hannu make ta wallahi.
Wallahi ma ya baki gani ba da yazo yana gaya min yana kuka, ni ma abun har na niyyar ɗauke da ni ma in je in same ka.
Haba Fa'iza, ai bai dace ba. Idan ko baki zumunci nan duniyar ba, kya je lahira kya yi shi cikin wuta. Ko me kika ce a ne?
Raina ya zamto bai bare bare, ƙaunana ya zo cire cire, sunana ya zama na furta gashi ya sake alayori, in har kin an kai tashi ki je ki sanyo sari.
Kura sun zama yi wasa alayori.
Jos gadar su bai canza ni kwararrafa nai kallo. Kongo Junction 'yan matan su kuyo ado mi kallo.
Jos gadar su bai canza ni kwararrafa nai kallo. Kongo Junction 'yan matan su kuyo ado mi kallo. Jos gadar su bai canza ni kwararrafa nai kallo. Kongo Junction 'yan matan su kuyo ado mi kallo. Jos gadar su bai canza ni kwararrafa nai kallo. Kongo Junction 'yan matan su kuyo ado mi kallo.
Ya rage aiye nanaye tubalo tumbaye. Alfijar fagari ya waye, duk duhu ya yaye. Jos gari ne shi ba ɓoye, shar da koren ganye. Gangare ba sa tawaye, ilimi sun waye. Na shige lambu dan nai mararin na je na ci yalo. Har da gwanda in har na garke na je ni na ɓallo.
Jos gadar su bai canza ni kwararrafa nai kallo. Kongo Junction 'yan matan su kuyo ado mi kallo. Unguwar Rimi ɗan kifa, festa wankin kumfa. Jos gari mai kyawun siffa, inuwa ta yi rumfa. Saurayi daura ni a kamfa, jarumi ƙaƙƙarfa. Ɗan da duk kara ta yi saifa, dole ne in tafa. Ɗauki kakaki busa shi kaɗan su zo su kallo. Sai ɗumamo 'yan matan ga su tattaro su kallo. Jos gadar su bai canza ni kwararrafa nai kallo. Kongo Junction 'yan matan su kuyo ado mi kallo. Jos gadar su bai canza ni kwararrafa nai kallo. Kongo Junction 'yan matan su kuyo ado mi kallo.
Kyalkyali hasko min wance, ya ta Jos ta zarce. Kumburi na ko ya huce, zanzaro zan kwance. Gasara ko sai an tace, mai wuƙa mai fince. Shi na kulle sai an kwance, zai zamo 'yantacce. Zamiyo wasa wasan bal an kira shi da ƙwallo. Mighty Jet ɗauko ke ce za ki jefa ki wullo.
Jos gadar su bai canza ni kwararrafa nai kallo. Kongo Junction 'yan matan su kuyo ado mi kallo. Inda so kwai ƙauna nuna, fanshi dukkan raina. Haskakan ƙirji na raina sai ya zamba kuna. Kai ni Jos in je ni in zauna, dan na yo cabina. Can
Ya Mansur, ka san wani abu? Wallahi tun da nake a rayuwata ko ban taɓa samun nutsuwar zuciya ba da kwanciyar hankali da sanin ya kamata ma in short sai haɗuwa na da Kabiru. Ka san in zan faɗi sunansa wani girma da nauyi nake ji a rayuwata tun da nake ban taɓa samun saurayi ba irin shi. Saboda
Ni kina bala'in ban mamaki.
But why?
Daga jin maganganun ki an san sabon shiga.
Ɗaura auren nan ko? Haba, sannan ya ka dinga watsi da naira. Duk ƙawayena duk sai na aika musu sun zo wannan bikin.
Dawa sun
Haba, ai ran da nake da rinka watsi da naira nan.
Dan yanzu kin fita daga to.
Shi kenan kai ma ai ka.
Salamu alaikum. Antina.
Faiza, na kuke zaune?
Rose. Ya gari?
Ke gani zuwa da ina zuwa. Daga ciki.
Rose.
Na gajiya.
Ai ba da.
Ya gida?
Sai wani kake ko dai
To ai gani ga mutum ne.
To ga mutum ne gaske. Kwana biyu dan flashin nan ma da ake yi shi ne. Ba dala, ba dala ba. Bari dan ba ku. My sister.
Wallahi duk a duniyar nan babu yarinyar da kwanta ke Isa. Gane ko? Na ki jin kina wallahi duk a duniyar nan babu yarinyar da kwanta mun irin ki. Shi sa nake so kin gane?
Excuse me.
Kabiru, ya na ganin ka kai ɗaya zaune?
Eh, ta ce tana zuwa ne.
Tana zuwa?
Kinki ya zo.
Ban gane waje na ya zo. Me tsakanin
Iye! Fa'iza?
Na'am, anti, lafiya?
Kallau da ke. Na kusa da ke masu mulle shi. Wato Fa'iza, don rashin mutunci shi ne zaki bar ɗan ta halikin nan ciki sanyi a waje? Haba Fa'iza.
Anti.
Ya zaki haka?
Gida fa ya zo.
Baƙonka fa annabinka. Gurin ki fa ya zo fa Fa'iza, haba.
Haba anti.
Haba Fa'iza.
Anti, kin san fa ina da wanda zan aura anti. Anti.
Wa kike so?
Khalid mana anti.
To idan har kina son Khalid da aure, ki ce masa ya turo iyayensa ko kuma ya zo da kansa mu gan shi.
Ina ba a so na yi.
My sister, ni ke son kin nan ko dariya yake ba. Ana in aka yi can ki can, aka yi can ki can. Yanzu in suka ce ta ce ki turo shi, yanzu za ki turo?
Eh?
Ba za ki turo?
Wa zan turo?
Khalid din?
Shi ka san wanda zan turo.
A'a, to fa gaskiya ni na ga alama ma yanzu kin fi son Khalid din da ni.
A'a wallahi ina son kayana, ai ba zan ƙi.
My sister.
Yarinya ba ta bani mutum ba, ina da wajen zuwa. To, sai time. Kamar minti na 30. Sai ta hajjar ta kuma tana ciki, ita ma ba ta fito ba, ya kamata ita ma ta zo mu gaisa.
Ina tsammanin tana ɗan dressing ne za ta ce.
Ina da yin wani aikin banza wallahi. Ina son ta zama, ta zama, ta zama, ta zama. Ina da abubuwan yi.
Amma dai kawai ina ga kawai gwanda yarinyar nan ta kawo a kai bincike akan bawan Allah nan kawai a bata shi.
A to dama yanzu bincike a baya ka zama domin bincike. Sabon bincike to ga su nan ma.
Hi sister. Kin zo? Ya baby, wannan shi ne. Barka da zuwa. Ya gari?
To ke ki sauri ki turo ta. Ya ga?
To na sa ka musu rashi ko?
A bashi, bismillah wallahi idan yanzu.
A dai kawo mata.
A yanzu na ci abinci.
Ina maman naki?
Tana zuwa.
Ta zo?
Dawo daga nan ma, dawo daga nan ki ban labari ya aka yi.
Yake ta kuma yake kin ki fito shi gashi nan ma.
Wallahi wasu zannuwa ne da Hajiya Lele ta kawo.
Wannan ga shi Khalid ne wanda yake so ya auri wannan ta yarinya.
No.
Eh, ga shi Hajiya.
Khalid!
Mama.
Faiza!
Mama, dan Allah.
Jos kadar su bai canza na kwararrafa,